A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To, ina yi muku fatan alkhairi. To, insha Allahu, kamar yadda kuka sani, wannan gida na Asraru TV NG, wanda suka kasance sababbin cikinta da tsofaffin cikinta, to muna miƙo gaisuwa gare ku. Insha Allahu, cikin ikon Allah, a yau ma mun ɗauko wani sirri muna tafe da shi domin mu sanar muku shi domin ku yi amfani da shi. Kamar yadda muke kawo muku sirrika yau da gobe, to insha Allahu yanzu ma za mu ba ku wani sirri, tabbas zai muku amfani, amma sirrin yana da haɗari, yana da haɗari ƙwarai da gaske. Amma me shi sirrin da za mu bayar, kai za ka kiyaye kanka da shi. Wannan abu da za mu faɗa muku yana da haɗarin gaske sosai, amma kai za ka kiyaye kanka da shi. Shi wannan sirri da kuke gani ne, sirri ne na kuskura. Sirri ne na kuskura wanda ake, bi ma'ana wanda ake kuskure baki da shi. Wasu sun sani sirri irin wannan, in dai ka ji an ce kuskura, to wasu sun san me ake nufi da kuskura. Ne muku wani ɗan tafsiri kaɗan a kanta. Ita kuskura, kamar yadda mutanen gidan nan, manyan malamanmu da suke cikin gidan, wasu sun sani suna sauraron mu. Ita kuskura, mu yadda muka fahimce ta, kuskura wata aba ce wacce ya kasance in dai har ka yi ta, to bakinka zai zamanto duk abin da ka furta da bakinka to zai kasance ne. Duk abin da ka furta da bakinka zai kasance ne. Shi yasa za ka ji wani lokacin idan wani ya yi magana ko kuma mutane sun yi magana ko kuma wani an ga wani abin ya faru da shi, sai ka ji an ce bakin mutane ne. To shi wannan sirri za mu bayar da shi ne ba don ka cutar da wani ba. Da yake a baya mun saki sirrika makamantan irin wayannan, har muke cewa idan ya kasance za ka ɗauka ne domin ka cutar da wani, to muna iya cewa kamar ba mu yafe ba haka. Na fatan dai wanda zai ɗauki sirrin nan ya yi amfani da shi, zai yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Domin ita kuskura ba ƙaramin abu ba ne ba, kuma ba sirri ne ƙaramin sirri ba. Kamar yadda muke faɗa, mutane malaman gidan nan sun san ma'anar kuskuren nan. Tana da haɗari ƙwarai da gaske. To shi sa muka ce za mu kawo muku ita domin ku yi amfani da ita. Amma a kiyaye, kaga kana da iyali ko baka da iyali, kana da abokai. Idan baka da abokai, kana da dai ɗan uwanka na cikin gida ko ƙannenka. Haka mai iyali gare ka, gargaɗi gare ka, ka san idan ka yi amfani da wannan sirri, ka san irin furucin da za ka yi dinga yi wa family ɗinka kenan ko kuma wani naka, ka san irin abin da zai dinga fitowa daga bakinka. Saboda da zaran fa ka yi magana, abin da ka ambata ɗin nan ko kake so ya kasance, in dai ka furta shi da bakinka, to fa abin fa zai yi ne. Saboda ka gama haɗe sirrin a bakinka, ka nannaɗe shi, to kawai aiki yake yi. Shi sa a kiyaye, a kiyaye da abin da zai fito daga baki ya zuwa kunnen wani. To kamar yadda muke faɗa, idan ya kasance zuwanka ne wannan gida na Asraru TV NG, idan zuwanka ne na farko, Da ka daure ka danna mana alaman jan nan na subscribe, kai mana liking idan ka ji daɗin bidiyon kenan. Haka a kullum muna faɗa, ka tura 'yan uwa al'ummar musulmi domin su ma su amfana da wannan. Na san tabbas duk wanda ya ga wannan abin zai ji daɗi sosai kuma zai amfani da shi. Ka daure ka yi share ɗin wannan bidiyon domin al'umma su ma su amfana. Ko ba za ka iya share ɗin shi ba, ka ɗauki link ɗin shi ka saka a wani gurin daban wanda ya kasance al'umma za su amfana da shi insha Allah. Kai da kanka za ka samu lada ƙwarai da gaske. To mun gode sosai. To insha Allahu wannan sirri yadda kuke ganin shi, da farko abin da ake so ka fara yi, za ka samu kwana 7 ake so a dinga yin wannan sirri. Kwana 7 ba a tsallake, ba a tsallake. Kuma a kowace rana, ko ranar Alhamis ka fara, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Juma'a, duk za ka iya yi a cikin ranakun nan. Duk wacce ka ga dama za ka iya fara, kuma ko da safe ko da rana ko da yamma duk za ka iya fara wannan aikin. Ba shi da wani ƙa'ida ne. Abin da za ka fara idan ka samo tawada da alƙalami, tawada da alƙalami, idan ka samo ta sai ka ɗan samo allonka, allonka ɗan babba haka ake so ka samo. Idan ka samo, kamar yadda kuka ga wato ainihin mun yi wannan rubutun, yadda muka yi wannan rubutun a jikin wannan takarda, to haka za ka yi, haka za ka yi, haka za ka yi. Idan kuka duba za ku ga farko za ka rubuta wannan abun da kuka gani duka, za ka rubuta a jikin allo ƙafa 41, ƙafa 41. Idan kuka duba yanayin hoton yadda muka yanke shi, farko za ku ga alifun ne ko kuma na ce alu, yawwa. Na biyu kuma za ku ga minjaye ne. Na ukun shi na kusa da shi lamun ne. Sai kuma na kusa da shi ha'un ne. Na kusa da ita kuma shi kuma shinun ce. Shi kuma ga jimun, ga kuma wani jimun ɗin, ga jimun nan guda biyu, sai kuma wani mimun, mimun ga su nan guda uku, sai kuma sadun, sadun ga ta nan, sai kuma ya, sai wannan alif ɗin na ƙarshe, sai wannan rubutun da muka faɗa na ƙarshe kenan wanda muka yi da baƙin nan. Haka shi ma na ƙasan shi idan kuka sako za ku ga duk haka yake. To yanda kuka ga mun rubuta, to haka za ka rubuta a jikin allo ƙafa 41. Idan ka rubuta wannan abun ƙafa 41, ya zamanto shi kanshi wato ainihin rubutun ko ruwan ya zamanto ɗan kaɗan ne dai wanda ya kasance za ka zuba shi a bakinka dai, ba wai ka wannan ba, ba wai da yawa ba. Ɗan kaɗan dai ka wanke shi yanda za ka kuskure bakin naka da shi. A kullum ake so ka yi ƙafa 41. To ai misali yau idan ka tashi, idan ka yi ƙafa 41 ka rubuta, to sai ka ɗan samu ruwan kaɗan kaɗan. Idan ka samu ruwan kaɗan kaɗan sai ka wato ainihin sai ka wanke. Idan ka gama wankewa sai ka samo gishiri. Gishiri ko ya yake, amma ana so ka ɗan sa, ba wai kar kuma ya yi yawa yanda zai dinga damun ka idan ya zama wajen kuskurawan kenan. Ka sa madaidaici dai haka. Gishiri dai wanda ake dafa abinci da shi a gidanku, ko wanda matanka take dafa maka abincinka, ko wanda ummanka take dafa maka abincinka, ko kuma kai wanda kake dafa abinci da shi. A cikin Hausawa dai gashi nan dai gishiri dai. Su kuma wato ainihin ku kanku mutanen Sudan su kuma kamar suna amfani da shi da milih. Tunda suna taɓa Larabci ne haka, to suna kiran shi da milih. Kuma mu kuma a Hausawa, to mu kam kamar muna kiran shi da gishiri kenan. Wasu kuma suna kiran shi da manda ko. To duk haka abin yake. Gishiri da shi za ka samu. Kuma wani zai iya tambaya wani gishiri, akwai gishiri wanda za ka gan shi manya-manya kamar wasu dutsuna haka. To ba shi ba. Garin shi muke magana. Shi za ka samu ka zuba a cikin ruwan nan ɗan kaɗan ɗin nan da ka wanke. To kawai sai ka wato ka zuba a bakinka, ka kuskure bakinka da shi. Ka kuskure bakinka da shi duka. In ka kuskure shi kenan. Wani zai iya tambaya shin haɗiyewa za a yi ko.
Ko ba haɗiyewa za a yi ba? Ba haɗiyewa za ka yi ba. Idan ka kuskure bakinka ko ka ɗan samu wani gurin ka wato ainihin ka zuba ruwan da ka kuskure da bakinka, ka ɗaure bakinka, shikenan ka gama. Haka gobe ma ka sake yi har sati ya yi. Idan sati ya cika, to shikenan ka gama. Dan Allah dan Annabi ka san yadda za ka yi furuci na bakinka, domin duk abin idan satin nan ya cika, duk fa abin da ka furta a bakinka zai faru ne fa. A san abin da za a dinga faɗa, alkhairi ya dinga fitowa daga baki insha Allah. Wannan shine sirri da muka zo muku da shi. Muna fatan za a yi amfani da shi a inda ya dace. Kamar yadda muka faɗa, kar mutum ya yi amfani da shi inda bai dace ba. In ka ɗauka ka yi amfani da shi ka cuci wani, to muna ganin kamar mu ba mu yafe ba kenan. To insha Allah wannan shine sirri da muka kawo muku a yau. Sai ku jira mu a wani sirri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.